أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya maido rayuwarmu a wannan lokaci domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da bayanai gwargwadon fahimta a cikin wannan wata mai tarin albarka, watan azumin Ramadan. Da fatan Allah madaukakin sarki ya karɓi azuminmu tare da sauran ayyukanmu na ibada. Kurakuranmu da laifukanmu muna roƙon Allah, Allah ka yahe mana. Yau muna 25 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Wannan maraice na Asabar ya yi daidai da 14 ko ga watan uku, shine watan Mars, lissafin haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara 2026. A ci gaba da karatu da muke a wannan masallaci da ke nan cikin tasha a nan Caduwa, a shekaran jiya Alhamis mun tike aya ta 6 a cikin Suratu Ibrahim. Yau za mu tashi aya ta 7. To sai Allah ya ce mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa iz ta'azzana rabbukum, ku tuna yayin da Ubangijinku ya yi sanarwa, ya ce la'in shakartum, wallahi in kun gode, la'azidannakum, wallahi ni kuma tabbas zan ƙara muku. Ya ce kuma wala in kafartum, kuma wallahi in kun kafirce mu ni'imata ba ku gode mini ba. Allah ya ce to inna azabi la shadid, to ni dai azaba ta mai tsanani ce. Kaga a nan Allah madaukin sarki me yake so a yi mushi? Yana so in yayi maka ni'ima ka gode mai. Dukkan ni'imar da Allah ya yi ma bawa, Allah so yake ka mushi godiya. Idan ka yi mushi godiya to sai ya kara maka, ba zai tauye wannan ni'imar ba. Ni'ima kuma suna ta tara kala-kala ce. Wani Allah ya bashi ni'ima ta dukiya, wani Allah ya bashi ni'ima ta matsayi, wani Allah ya bashi ni'ima ta lahiyar jiki, wani Allah ya bashi ni'ima ta iyali, wani Allah ya bashi ni'ima ta kwanciyar hankali, da sauran ni'imomi suna nan da dama wanda Allah yake yi ma bayu. Innama mu sai muka ɗauki ni'ima da fasara guda ɗaya, wato wanda ake ce ma amma ni'ima wanda aka ba kuɗi. Amma akwai ni'imomi da dama da Allah yake ba bayu wanda duk wanda Allah bai ba wannan ni'imar ba shi ma yana kwaɗayinta. Yanzu ni'imar lahiyar jiki, zai ka tambayi wanda Allah ya ba dukiya amma ba lahiya, Ka ji yadda yake kallon lahiyayye da yadda yake jin lahiyayyen mutum. Yana ganin wannan ni'imai, ba zai ga wannan rishin ni'imai, rishin lafiyan nan, dukiyar ba ta ɗauke matsalar rishin lafiya. To haka nan wanda Allah ya ba ni'ima ta kwanciya hankali cikin iyali, to wanda Allah bai ba ni'imar ba ta kwanciya hankali, ko me Allah ya bashi, wannan matsalar tana nan tare da shi. Shi yasa ni'imomi sun kalkasu daban-daban. Wani Allah ya sa bai aje ba, bai ba wani ajiya ba, amma yana da kwantaccen hankali cikin iyalin shi, ni'ima ce. Wani kuma yana da, amma babu kwanciyar hankali, duk kullum hayaniya ce da rigima da tashin hankali ga yana cikin gidan mutum ana ta mashi, ba da kwantaccen hankali. To suna nan abubuwa da dama wanda ni'imomi ne. To shi kuma Allah yana so idan ya ma bawa ni'ima, to bawan nan ya gode ma Allah. Shi yasa ba aikin ibada ba kadai, rayuwa kadai, idan Allah ya maka ni'ima, to Allah yana son ya ga wannan alamar ni'ima a jikinka. Idan dukiya Allah ya baka, Allah na so ya maka ni'ima ya ga alamar ta ga jikinka, ta hanyar suturarka, ta hanyar abin hawanka, ta hanyar makwancinka da sauransu. Dukkan matsayin da Allah ya ba mutum na ni'ima, Allah yana so ya ga alama wannan ni'imai. To uwa uba, idan ya yi maka ni'ima, so yake ka gode mushi. To in ka baka gode ba, to shi ke nuna ka kafirce ma ni'imai. To a wannan lokacin kuma sai Allah kuma ya azabtar da kai a gobe kiyama, saboda ya yi maka kyauta baka mai godiya ba. To shine Allah subhanahu wataala, idan muka dubi wani hadisi na Suhaib, wanda hadisi ne wanda al-Imam Muslim ya rawaito hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana al'amarin mummuni yana da ban mamaki. Duk abin da ya samu mummuni, za ka ga mummuni komi nashi alheri ne. Ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Ya ce wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min, in asabatuhu sarra, ya ce shakara fa kana khairan lahu, wa in asabatuhu darra sabara fa kana khairan lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'amarin mummuni yana da ban mamaki. Shi al'amarin mummuni dukkanin shi alheri ne, kuma ba wanda ya samu wannan sai mummuni. A ce shi komi nashi ma alheri ne, da jin daɗin shi da rishin jin daɗin shi, da samun shi da rishin shi, da lahiyar shi da rishin lahiyar shi, da ƙoshin shi da yunwar shi, komi nashi alheri ne. Annabi ya ce babu wanda ke da wannan sai mummuni. Me yasa? Sai ya ce idan abun farin ciki ya samu mummuni, to gode ma Allah yake, sai kaga ya zama alheri gare shi. Ko ba haka ba? Kenan duk lokacin da mutum mummuni yake cikin farin ciki na ya samu duniya, ko ya ji daɗi, ko ya samu wani abu dai ga yanan na rayuwa na jin daɗi, zaka ga ya miƙe yana ta godiya ga Allah, yana ta aikin godiya ga Allah. Ya zama alheri ko bai zama alheri ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuma idan abun asha ya samu ga mummuni, ko abun da zai iya cutarwa ya samu ga mummuni, ko rishin lafiya, ko kariyar arziki, ko an nema ba a samu ba, ko an rasa wani matsayi, ko an rasa kaza, ko ma menene, to nan kuma sabara, sai ya haƙuri. To da ya yi haƙuri, fa kana khairan lahu, sai zama alheri gare shi. Kaga ashe shi mummuni komai nashi alheri ne. To shi yasa Allah yana son idan yayi ma bawa ni'ima, to bawa ya yi ma Allah godiya. To godiyan nan da zai yi, Allah sai ya rance, sai ya ce ƙara muka za yi. Saboda haka idan Allah ya baka lafiya, ka gode ma Allah, ka yi ta ibada da lahiyarka, Allah zai ƙara muka. Idan Allah ya baka dukiya, kai ta ibada da dukiyarka, Allah sai ya ƙara muka. Idan Allah ya baka matsayi, kai ta ibada da matsayinka, Allah sai ya ƙara muka. Shi yasa ya ce wa iz ta'azzana rabbukum, Ubangijinku ya riga ya yi sanarwa, ya yi yekuwa, ya ce la in shakartum, wallahi in kun gode mini, la azidannakum, wallahi ina ƙara muku. Ya ce amma kuma wala in kafartum, in kuma kuka kafirce mana ni'imar da na yi muku, inna azabi la shadid, lalle azaba ta mai tsanani ce. Kenan Allah idan ya yi ma ni'ima baka gode mai ba, to ka sani gobe kiyama Allah zai iya ma azaba sakamakon rashin gode ma wannan ni'imar da kai. To sai Allah ya ce mi?
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن
Wa ƙala Musa, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, in takfuru, in kun kafirce, antum ku, wa man fil ardi, da dukan bayin Allah da ke bisa doron ƙasa suka kafirce, jami'an, kowa ma ya kafirce ma Allah. Ya ce to fa inna Allah, to lalle Allah laganiyun, wallahi shi Allah mawadaci ne, hamidun, kuma Allah godadde ne, abun godiya ne. Kenan yanzu me yake nufi da kafircinku? Kafircinku gaba ɗayanku bai iya cutar da Allah da komai, domin Allah mawadaci ne. Kenan idan mutum ya kafirce ma Allah, bai shammaci Allah ba, kamar yadda Allah yake cewa in takfuru fa inna Allah ganiyun ankum. In kuka kafirce, to Allah ya wadatu da ku. To sai da ku Allah, sai da ku duniya ta tafi, sai da ku mulki Allah ya tafi. In kun kafirce ba, Allah ya wadatu da ku. Kamar yadda Allah yake cewa fa kafaru wa tawallaw, sai ce wastagana Allah wallahu ganiyun hamid. Suka kafirce, suka kau da kai, Allah kuma ya riga ya wadatu, domin Allah mawadaci ne, abin godiya ne shi. Kamar yadda ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Abu Zar al-Ghifari, wanda Allah ya yi magana a cikin hadisin, Allah da kanshi ya ce, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, ya ce kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki shay'a. Ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Allah ya ce ya ku bayina, da tun na farkonku da na ƙarshenku, ɗan da za a haihuwa ƙarshen duniya tun daga Annabi Adamu, ya ce da mutanen da aljannun su zamanto zuciyarsu kamar zuciyar wanda ya fi tsoron Allah ɗai daga cikinku. Yanzu mu ɗauka tun daga Annabi Adamu har ɗan da za a haihuwa ƙarshen duniya, a ce zukatanmu irin zuciyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, iyaka tsoron Allah kenan ko? Allah ya ce wannan bai ƙara mana komai cikin mulki na ba, bai ƙara mana komai cikin mulki na ba. Sai ya ce ya ku bayina, da tun na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljannunku sai su kasance a kan zuciyar lalataccen namiji guda ɗaya mafi lalacewa daga cikinku. A duba a ce tun daga Annabi Adamu haɗan da za a haihuwa ƙarshen duniya, kowa zuciyar shi irin zuciyar Fir'auna ce, iyakan lalacewa kenan ko? Annab Allah madaukin sarki ya ce ma na ƙasa zalika min mulki shay'a, wannan bai rage mini komai daga mulki na. Idan duk duniya ta kafirce ma Allah, rana na fasa hitowa daga gabas ta faɗi yamma, gari na fasa wayewa, maraice na fasa yi dare ya shigo, a kuna fasa rayuwa yadda ya ce ku rayu? Ba za ku fasa ba. Kaga wanda bai rage ma Allah mulkin shi ba. Da za a yi tawaye gaba ɗaya a ce ba a san Allah, ba a yarda da Allah ba, mulkin shi na nan, ba abin da ya rage shi. Gaba ɗaya abin da za ku yi ƙarƙashin ikon shi ne kuke yin shi. Shi yasa mulkin Allah tilas ne a bi, tilas ne a yarda. In ma ba a yarda ba, ba za a rasa ba. Duniya duk yanda mutum ya kai ga mulki, to yana neman majority. Shi yasa ake ta neman alliance, a haɗa kai da waɗancan, a haɗa gwiwa da waɗancan, a haɗa ƙahuwa da waɗancan, don kowa ya goya baya don mulkin ya ta daidai. Ko ba haka ba? Idan aka taru aka juya wa mulkin baya, sai mulkin ya ƙi taya daidai, saboda mulkin ɗan adam ne. To shi Allah gaba ɗaya ku taru ku ce ku kun kwahurce mai, ba abin da zai iya rage mashi mulkin shi, babu abin da ya rage. Shi yasa ya ce mu Annabi Musa ya ce in takfuru, in kun kafirce, antum wa man fil ardi jami'a, da ku da dukkanin halittun da ke doron ƙasa baki ɗaya, in kuka kafirce, to fa inna Allah ganiyun, to lai shi Allah ya mawadaci ne, hamidun, kuma Allah abun godiya ne. Saboda haka ba ruwan Allah, duk bautar da kuke dan kanku kuke yi, ba ƙara ma Allah ƙarfi kuke yi ba, dan kanku kuke yi. In kun ce ba ku yi kuma dan kanku. To sai Allah ya ce mi?
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد
To shikenan sai Allah subhanahu wataala ya ce alam ya'tikum naba'ul ladzina kafaru min qablikum, ashe labarin waɗanda suka kafurta min qablikum, alam ya'tikum naba'ul ladzina min qablikum, ko labarin waɗanda suka wuce gabaninku bai zo muku ba. Misali qaumi Nuhin, mutanen Annabi Nuhu, ashe labarin mutanen Annabi Nuhu bai zo muku ba. Wa Adin, labarin Adawa bai zo muku ba. Wa Samuda, labarin Samudawa bai zo muku ba. Duk wannan wallazina min ba'dihim, da waɗanda ma suka biyo su baya, labarin bai zo muku ba nasu? Ai labarin ya zo mana. Da waɗanda suka biyo su baya, waɗanda la ya'lamuhum illa Allah, wanda ba wanda ya san su ma sai Allah. Kenan akwai al'ummomin da ma ba a ma ba mu labarin ba, akwai waɗanda ba a ba da labarin ba, su labarin su ma bai zo cikin Qur'ani ba, kuma an yi su sun bijire ma Allah kuma yayi maganin su. To a nan kun ga Allah sai ya fara bayani da mutanen Annabi Nuhu, saboda Annabi Nuhu shine farkon manzanni daga cikin manzannin Allah, shine aka fara aikowa cikin al'umma. Zamanin Annabi Nuhu ne aka fara bautar gumaka. Kenan mutanen shi ne, mutanen shi suna da wasu bayan Allah na gari waɗanda suka mutu, su ne wato wanda ake ce ma la tazarunna alihatakum wa la tazarunna wuddan
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
To waɗannan mutanen waɗannan mutanen mutane ne na ƙwarai, da Wad ko da Nasara da Ya'uka da Yagusa, waɗannan bayan Allah ne na gari aka yi. To sai suka mutu, da suka mutu sai shaidan ya yowawai da baya, sai ya ce kun ga kun rasa mutane na ƙwarai. To waɗannan mutanen in kuna so a bar mantawa da su, kamata ya a zana hotunansu. Sai suka ce i haka ya kamata. Sai aka je aka zana butun-butun wa'annan bayan Allah na ƙwarai. Da aka zana su shikenan ana na ana zan sai ɗaya na ce a ɗora kai musu ziyara, ya fi ba amantawa da su. Sai ana zuwa ana kai ziyara kamar ba bauta ba. Tahiya tana tahiya sai shaidan ya nuna kaga waɗannan in ma aka roƙe su sai an samu biyan buƙata. Shikenan sai aka ɗora zuwa ana roƙon su da Wad da Yagusa da Ya'uka da Nasara, sai ana kai musu buƙata. Yanzu sun zama mi? Sun zama gumaka ana bautar su ko? To daga haka Allah ya turo Annabi Nuhu ya ce a je a yi wa mutanen nan wa'azi, ba abin bauta sai Allah, gumakan nan shirman banza ne, su bar bautarsu. Ai kautun riga sun riga sun saba, imaninsu ya yi ƙarfi wurin wa'annan gumaka, suka kare ta Annabi Nuhu, suka ƙiya. Shi yasa ko yanzu idan aka yi guluwi a kan mutum, to sai ta Allah ka ga ba a bauta mushi ba. In an samu bawan Allah na gari ana guluwi a kan shi, ana wuce gona da iri a kan shi, sai ka ga ana neman shi da biyan buƙata. Ba akwai su ba ko yanzu? Mutumin ya rasu kuma ma ba ma da daɗewa ba, amma ka ga mutane wurin kabarin shi suna a isar da mu wurin manzon Allah, a gaya mu kaza, yaran mu suna nan suna da buƙatar kaza, a taimaka mu da kaza, a yi kaza da kaza. Wannan fa iri ɗaya ce da wa'ancan mutanen na zamanin Annabi Nuhu. Ko akwai bambanci? Duk wanda ya je wurin kabarin wani ya roƙe shi a matsayin shi na kwanta cikin kabari, to ya roƙi gunki, ya yi shirka, ya kafurta kafirci babba ba ɗan ƙarami ba. Ba a yi. To shi ne suka zo suna yi. Annabi Nuhu ya yi wa'azin, ya yi wa'azin, ya yi wa'azin. Aka ce Annabi Nuhu ya zamana shekara 950. Wannan fa Ƙur'ani ne ya zamana ya faɗi wannan magana, ba hadisi ba ne. Shekara 950. A cikin 950 ɗin nan, wato maganganun malaman tafsiri mafi yawa su ne wanda suka ce mutum 120 ne suka musulunta. Mafi yawa kenan fa 120. Shekara 950.
Kai ƙarshe dai abin ya ƙici ya ƙice yawa, Allah ya ce ma annabi Nuhu ya bar wa'azi ya saka jirgin ruwa don ya isa a ƙara a halakar da su. Labarin wannan ya zo ko bai zo ba? Labarin ya zo, kuma an halakar da su da dufara ko an halakar da su. To haka nan labarin Adawa ya zo, wasu mutane wanda aka wa masu ƙarfi wanda suka yi ma Allah tsageranci, wanda Adawa mutane wannan annabu ne? A mutane wannan annabu ne? Annabuwa? Annabu Hud. Allah ya halakar da su. Su ma annabi Hud ya yi wa'azin, ya yi jan hankali, ya yi mai mutanen ba su karɓa ba. Allah ya halakar da su. Su kuma aka aiko musu wani irin iska. Iskan ya zo yana musu filla-filla, tanzi'un nasa ka annahum a ajazu nakhlin munqa'ir. Allah ya ce shi iskan fiffilla mutane yake na musu gunduwa-gunduwa kamar kiraruwan itatuwan dabino. Haka aka dinga yi musu. Lokacin da annabin na musu wa'azi yana cewa ina ji muku tsoron azaba, ina ji muku tsoron azaba, sai suka ce yaushe ne azaba, ita muke jira. Lokacin da azaba za ta zo sai suka ga iska hadari, kamar iska zai taso, kamar hadari zai taso, sai suka ce haza aridu mumtiruna, ga ma hadari na mu ruwa za mu kai kana nan kana tabbatan azaba. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi, wannan abin da kuke neman a zo muku da shi ne na azaba, shine gashi nan tahi. Rihun fiha azabun alim, iska ne wanda ke ɗauke da azaba mai raɗaɗi aka turo ma Adawa. Adawa suka fita bayan gari suka ce daga girman nan namu iskan ko na bala'i ne ya sha mu lahiya. Suka yi riƙe hannuwa, suka riƙe hannayen juna suka tare su ga yadda za a yi da su. Shine Allah ya ce da ya tashi kawo iskan sai dinga yin gunduwa gunduwa da su kamar itatuwan da binnai. Haka aka yi da Adawa mutanen annabi Hud, kowa ya san wannan labarin. To Allah ya yi Samudawa, su ma wasu mutane ne masu ƙarfi, su kuma saboda tsaba ƙarfi sun shi ƙarfin su je su gino ƙasa su yi gidaje. Wannan ba ta musu. Ɗan ginin nan da aka yi kamar na andana masallacin nan, ya mutum da aikin gina gare su ya faɗi. Duwatsu ne suke nema, mayya-mayyan duwatsu, suna rarake duwatsu. Wa kanu yanhituna minal jibali buyutan farihin, suna kwarkwara duwatsu, suna yin gidaje na alfarma, gidaje na alfahari a cikin duwatsu. Duk girman dutse haka suke rarake shi su yi gida cikin shi. Ga ɗakunan yara, ga ɗakunan mata, ga ban ɗaki, ga wurin kicin, ga wurin abu ruwa, ga komai da komai cikin dutse. Kuma babu grenade, babu kayan aiki na zamani wanda ake yi, ƙarfi da ƙarfi ne, ƙarfi ne Allah ya ba su. Babu kayan aiki na zamani na rarake dutsen. Amma su ma da suka maza, su ka wani annabi ne aka aiko musu? Annabi Salihu aka aiko musu. Suka ce suna son su ga menene alama shi ba annabe ne. Ya zo ga dutse ya addu'a, taguwa ta hito. Taguwar ta hito, sai Allah ya kafa musu doka ya ce to waga taguwa taguwa Allah ce, ni ma ba tauba ce, ta Allah ce. Yanzu ga doka, duk da take kiwo, duk da take shan ruwa, ran nan ba mai shan ruwa sai ita, ku ba za ku sha ba. Kuma in ta hita gona kowa ta je ta yi kiwo. Aka jarabawa ko? Suka kuma suka ce a su wannan mulkin mallaka ba su yarda da shi ba. Fakazzabuhu fa aqaruha, suka ƙaryatar da shi, suka soke wannan taguwar. Me Allah ya musu? Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Su kuma sai Allah ya aika musu da tsawa. Tsawa aka musu, fa asbahu fi diyarihim jasimin ka allam yagnau fiha. Suka wayi gari a cikin gidajensu rigingine, kowa yadda ka san an kada tsohon kore, haka suka cikin gidajensu, haka aka yi musu gaba ɗaya suka lalace. To duk labarin wa'anda bai zo ba? Ya zo. Allah ya yi su, ya halakar da su. Ha? Alama akwai ta doron ƙasa ko babu? Su a samu da wannan gidajensu suna nan har yanzu, akwai sauran gidajensu. Za a shiga da kai cikin dutse ka yi rangadi, ga gidaje nan, ɗakuna, komai da komai cikin dutsen su suka yi shi. Duk wannan aikin su ne. Kaga ashe Allah ya yi su kuma ya hallaka su.
To da waɗanda suka zo bayan su ma wanda ba wanda ya san su sai Allah. Yace ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su sun zo musu da hujjoji bayyanannu ƙarara. Manzanni suka zo da hujjoji, ku bi Allah, kada ku bi wanda ba Allah ba. Malakum min ilahin gairi, ba ku da wani bauta, ba ku da wani abun bauta in ba Allah nan ba. Ku bi Allah, kun gani in ba ku bi shi ba akwai azaba. An musu hujja, an yi dalili, komi da komi karara. Mutanen nan ko suka faraddu aydiyahum fi afwahihim, suka maida hannayensu cikin bakunansu suna cizo suna saboda jin haushi. Ka san in ka ji haushin abu shi ke saka ciji hannu. Duk wannan yana bani haushi sai ciji hannu. Shi ne kinaya ce ta jin haushin annabawan Allah da suke ce musu ma abu Allah. Wa qalu, sai kuma suke ce ma annabawan, inna kafarna bima ursiltum bihi, mu mun kafirce mu abin da aka aiko ku da shi. Abin da aka aiko ku da shi din ba mai yarda shi ba, mun kafirce, mun kiya. Kaji kafirai gaya wanda ba su da alfarma wurin kowa, ba wanda suke ma alfarma don ba su tsoron kowa, su banda Allah ba mai maganin su. Wa inna lafi shakkin mimma tad'una na ilaihi murib, suka ce kai mu fa muna cikin shakku daga abin da kuke kiran mu zuwa gare shi. Kai muribin, mu masu kokwanto ne, mu abin da kuke son ku azaba akan shi nan san kwata kwata zuciyar mu ta natsar shi ba. Muna da kokwanto akan abin da kuka zo mu da shi. Haka suka gaya ma annabawan Allah. To sai Allah ya ce
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Yanzu sun kare bayanin su, sun ce ba su yarda da abin da aka aiko annabawa da shi ba, sun kafirce saboda su suna da shakka, suna da kokwanto dangane da abin da annabawa suka zo da shi. Su ma annabawa sun ɗauki mikro. Qalat rusuluhum, sai manzannin nasu suka ce, afillahi shakkun, yanzu cikin lamarin Allah ne hakke da shakku? Kun ga a nan aka ce qalat rusuluhum, wai manzannin nan dami ba a ce qalu ba, sai aka kawo damirin ɗiya mace ƙwara ɗaya kuma aka ce rusuluhum. Me yasa aka kawo wannan? Ban san ai kun gane abin da nake nufi. Ai jam'i ne rusul ɗin ko, kuma maza ne, ko ba maza ba ne manzannin Allah? Allah ya taɓa aiko manzanni mata? A to dan ba a ce ƙalu ba. Eh, yawa a yau rusuluhu aka ce ba rasulu ba, yawan ne aka kawo nan. Sai aka ce ƙalat. Ƙalat kuma da larabci ta ce ne, ta ce kenan mace ce kuma ƙwara ɗaya, kuma sai aka ce manzannin. Magana su iri ɗaya ce,